Cikin labaran TNU Hausa na wannan rana ta Juma'a 26 ga watan Disamba shekara ta 2025, wacce ta yi daidai da 6 ga watan Rajab shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za ku ji cewa gwamnatin Najeriya ta ce da amincewarta Amurka ta ƙaddamar da harin bam a Najeriya. Hukumar NiMet ta yi hasashen cewa yawancin sassan Najeriya za su fuskanci hasken rana na tsawon kwanaki 3. Fadar shugaban ƙasa ta musanta cewa Tinubu ya sauya shugaban ma'aikatan fadar. Ƙasashen ƙetare, za ku ji cewa shugaba Donald Trump ya ce Amurka ta ƙaddamar da wani mummunan hari kan ƙungiyar IS a Najeriya. Jama'a, barkanmu da wannan yammaci ta ranar Juma'a, barkanmu da sake saduwa a wannan shafin namu na labaran kai tsaye. A yau ma za mu ɗora daga inda muka tsaya wajen kawo muku labaran abubuwan da ke faruwa a Najeriya da sassan duniya. Gwamnatin Najeriya ta ce sai da amincewarta tare da bayar da izini kafin gwamnatin Amurka ta kaddamar da harin bam a ƙasar. Ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Tuggar ne ya bayyana hakan a zantawarsa da tashar Channels, inda ya ce shugaban Najeriya Bola Tinubu yana sane da harin kafin a kaddamar. Shugaban Amurka Donald Trump ne ya sanar da kaddamar da harin a jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya, lamarin da ya ɗaga hankulan 'yan ƙasar. Da yake jawabi kan harin a safiyar Juma'a, Tuggar ya ce yanzu Amurka ta fara ba mu haɗin kai, za mu ci gaba da aiki ne a tare, kuma kamar yadda shugaban ƙasa ya nanata a jiya kafin ya amince da harin, dole aiki ya zama aikin haɗin gwiwa, kuma dole ya zama babu wani addini da ake kai hari, in ji shi. Ya ce Najeriya ƙasa ce mai addinai da dama, sannan ya ƙara da cewa gwamnatin Najeriya ba ta amince a mata karan tsaye akan 'yancinta ba. Hukumar kula da hasashen yanayi ta ƙasa NIMET ta yi hasashen cewa yawancin sassan Najeriya za su fuskanci hasken rana tare da gajimare na tsawon kwanaki 3 masu zuwa. A rahoton hasashen yanayi da ta fitar, NIMET ta ce jihohin Arewa za su ci gaba da samun yanayi mai hasken rana daga safiya zuwa yamma, lamarin da zai taimaka wa ayyukan noma da zirga-zirga. A arewa ta tsakiya, hukumar ta yi hasashen samun rana mai haɗe da gajimare a wasu lokuta, inda yanayin zai kasance mai matsakaici ba tare da takura ba. A jihohin kudancin ƙasar nan kuwa, hukumar ta NIMET ta bayyana cewa ana sa ran samun lulumi, amma daga bisani gajimare zai mamaye sararin samaniya tare da yiwuwar samun ruwan sama ko tsawa a wasu wurare na jihohin Lagos da Ondo, Ogun, Edo, Delta, Bayelsa, Rivers da Cross River da Akwa Ibom. A ƙarshe, hukumar ta buƙaci jama'a da su riƙa bibiyar rahotanninta na yau da kullum domin kaucewa haduran da sauyin yanayi da ka iya haifar. Fadar shugaban ƙasa ta musanta labaran da ke cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sauya shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila tare da maye gurbinsa da sakataren shugaban ƙasar Hakeem Muri Okunola. A wata sanarwa da mashawarcin shugaban ƙasa kan harkokin yaɗa labarai da tsare-tsare Bayo Onanuga ya fitar, ya bayyana labarin a matsayin mara tushe da aka ƙirƙira domin haifar da rudani cikin tafiyar da harkokin gwamnatin ƙasar nan. Ya buƙaci 'yan Najeriya da su yi watsi da labarin bisa rashin gaskiya da kuma ingancinsa, yana mai cewa dukan jami'an biyu na ci gaba da gudanar da ayyukansu ƙarƙashin ofishin da suke jagoranta. Ya kuma buƙaci kafofin yaɗa labarai da su kasance masu tantance bayanai kafin wallafawa ko kuma aikewa ta kafofin sada zumunta. Shugaba Donald Trump ya ce Amurka ta ƙaddamar da wani mummunan hari kan mayaƙan IS a arewa maso yammacin Najeriya. Dakarun Amurka sun ƙaddamar da hare-hare mai kyau, in ji Donald Trump. Cibiyar sojan Amurka a Afirka daga baya ta ce an kai hare-haren ne a jihar Sokoto. Shugaban ya zargi ƙungiyar da kai hari tare da kashe Kiristoci da basu ji ba basu gani ba a ƙasar. A shafinsa na Social Truth, Trump ya wallafa da yammacin ranar Alhamis cewa a ƙarƙashin shugabanci na, ƙasar mu ba za ta bar masu tsatsauran ra'ayin musulunci sun girmama ba. Ƙarshen labaran namu kenan na wannan lokaci daga TNU Hausa, inda za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta da suke a Facebook, TikTok, YouTube da kuma Instagram, duk a TNU Hausa. Kada ku manta ku je ku yi rajista ko ku sabunta rajistar zaɓen ku a ofisoshin hukumar zaɓe ta ƙasa. Yin rajista na da muhimmanci domin ƙuri'arka 'yancinka.